أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka. Sannunku da ci gaba da kallo da sauraron shirye-shiryen tashar Muhasa, wanda za mu gabatar muku da shirin daren Juma'a, shirin da ya saba karɓar bakoncin malamai daban-daban da suke karantar da mu al'amuran da ya shafi addinin Musulunci, wanda a wannan makon mun samu bakoncin Dr. Nasir Tijjani Kankarofi, babban limamin masallacin Railway da ke nan jihar Kano, wanda kuma maudu'inmu na wannan mako batu ne da ya shafi azumin sita Shawwal, wanda kamar yadda ake hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake batu akan wannan azumi na sita Shawwal, inda malam zai karantar da mu dangane da abin da ya shafi falalarsa da wasu muhimman batutuwa da suka shafi wannan azumi na sita Shawwal. Akaramakallah, a madadin masu kallo da sauraro muna maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To kamar yadda muka bayyana wa masu kallo da sauraro cewa batu ne na azumin sita Shawwal. Shin ya wannan azumi na sita Shawwal yake?
Eto, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Lallai shi azumin sitta Shawwal wato azumi ne wanda yake na nafila kuma wanda yake da falala ƙwarai da gaske. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kansa ya faɗi falalarsa, wanda hadisai da dama sun zo hanyoyi da dama, amma mafi shaharar su shine hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wato ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man sama Ramadan, duk wanda ya azumci watan Ramadan, summa atba'ahu sitta min Shawwal, sannan bayan da ya azumci watan Ramadan ɗin nan, bayan da aka sha aka yi sallar Idi, sai kuma ya bi shi da kwanaki 6 daga cikin Shawwal, sai ke cewa kana kasiyami dahari, ya zama kamar mutum ya yi azumin shekara guda ne. Wanda wannan dama ita ka'ida kamar yadda hadisin Imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya bayyana, wal hasana bi ashri amsalha, shi in kai kyakkyawan aiki to ana ninka ma ne so 10. Sai malamai suka ce kayi kwana 30 kana yin azumi watan Ramadan, to kaga in ka ninka 30 so 10 shine 300. To in kuma ka ɗebi kwana 6 a cikin Shawwal ka azumce su, to kaga cewa in ka ce 6 so ainihin 10 ya zama 60. In ka ce 300 a tara da 60, kaga kwanakin shekara kenan shine 360. Kaga kamar ka yi shekara guda kana azumi ne. Wanda wannan shine falalar azumin, wanda yake nuna cewa mutum ya samar wa kansa wani tagomashi a wajen Allah, kasancewar dama shi azumi kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man sama yawman lillah, duk mutumin da yayi wa azumi, yayi wa Allah azumi daidai da rana ɗaya, Allah zai nisanta shi tsawon shekara 70 lissafin lahira tsakaninsu da wutar jahannama. To kaga wannan ba ƙaramar falala ba ce, wanda wannan hadisin gaskiya shine hadisi wanda yake nuna falal, domin amma yau falalarsa. Sai dai wai hadisin ba hanya ɗaya ba ce, an samu an rawaito daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabin nan maulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sauban, an rawaito shi daga Jabir bin Abdullahi, an rawaito shi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu.
Hadisi ne mai turuk da dama.
Yawwa, hadisi ne wanda yake da duruk da dama, wanda watakila akwai malamai suna da maganganu a wata hanyar, musamman ita waccan hanyar ta shi Sahihi Muslim, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, saboda akwai wani a cikin sanadin da ake ce da shi Sa'ad bin Sa'id, wanda malamai suka ce kana sayyi'ul hibzi, haddasa tana da rauni. To in ka koma kuma babin ilimin hadisi, in aka sami yawa illa ce, domin akwai wasu matakai da ake zargar shi wanda ya ruwayar, in ya zama yana da yawan rafkana ko yana da wahami ko yana da raunin hadda, to shine wasu malaman suke illata hadisin, amma kuma biyo wato ta hanyar sai ya ƙarfafa shi. Ka'ida ilimin hadisi ya kada shi, in aka samu hadisi da'ifi amma in ya biyo to ta hanyar, al misali mutum ne zai shigo Kano, in ya shigo ta ƙofar Nasarawa kawai, ƙofar Nasarawa na aka samu targado shikenan. Amma in ya shigo ta ƙofar Na'isa, ya shigo ta ƙofar Mata, ya shigo ta ƙofar Kabuga, to kaga za a sami hanyoyin yawa daban-daban, yawa sai su ƙara yawa. Wannan shi ne.
Allahu akbar. To akramakallah, idan a wannan batu idan aka samu an yi azumin Ramadan guda 29 kamar yadda kai batun, idan aka yi 30 za a samu lada 300. To idan aka samu 29 a shekara, sannan kuma aka yi sita Shawwal, Sai masu kallo da sauraro su ce kamar ai abin yayi gibi bai kai 360 ba.
Eh to ai To wataƙila mai sauraro shi abin da zai faɗa kenan.
Haka.
Amma ai shi ana dubuna ka'ida ne akan shi asalin watan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ash-sha'ru hakaza wa hakaza wa hakaza.
Na'am.
Yace wata haka ne 10 10 29.
Allah.
To dan an samu wannan targaɗan, to amma ana ɗaukar lissafi mafi yawa shi baban falala, sai ka ɗauki mafi yawan kwanakin, sai ka ƙaddara kawai watan Ramadana kwana 30 ne.
Na'am.
Eh, dan haka kawai ana kaddara shi ko 29 kai, to ana lissafa shi kawai a matsayin kwanaki na wata guda.
Allahu akbar. Allahu
Shine mafi yawa, shine kwana 30. Da haka ko an yi 29, to ana kaddara kamar kayi 30 ɗin ne.
Allah ne cike wa mutum ladan.
Eh, yawwa, eh, wannan shine, eh, yadda abin yake.
Allahu akbar. To akramakallah, akwai batu na bambancin azumin tishar Shawwal da ragowar azumi da ake gudanarwa.
Eh. Na'am. Na'am.
Akwai bambanci ne ko kuma duka iri ɗaya ne?
Akwai bambanci gaskiya, saboda shi to amma ban san wani irin azumi kake ba. Ka san shi azumi an kasa shi gida-gida a tsari na addinin musulunci. Akwai azumin farilla, akwai azumin taɗawu'i.
Na'am.
Azumin farilla kamar azumin watan Ramadan, kamar mutum azumin da zai na kafara, kamar azumin da mutum ya yi bakance ce zan yi kaza, in Allah ya mun kaza sai na yi azumi.
Sai an yi kaza.
To wannan duk sunansa farilla.
Na'am.
Amma akwai taɗawu'i kala-kala, akwai na nafila kenan, neman lada kenan.
Na nafila kenan. Na'am.
Kamar akwai sitta Shawwal din, akwai Litinin da Alhamis, akwai ayyamil bidi 13, 14, 15, akwai ranar Arfa, akwai Ashura da Tasu'a.
Haka. Haka. Na ga Arfa. Haka.
To kaga duk wayannan in a bambanci ne sai ka ce a'a, duk sunansu ainihin taɗawu'i.
Haka.
Amma wajen lada zaka kowanne da irin sigar da yake zuwa. Shi wannan ya ce in kai za a baka ladan shekara guda.
Na'am.
Shi kuma Arfa an ce za a kankare ma shekarar da ta gabata da kuma wacce ta zo a wata ruwayar.
Allah.
To kaga kowanne yana zuwa da irin falalarsa.
Na'am.
To shi sitta Shawwal abin da yake banta da shi kenan.
Allahu akbar.
Eh, na'am.
Allahu akbar. To malam, sai batunmu na gaba. Akwai wani batu da za mu so mu ji na ƙarin bayani akan maganar Imamu Malik dangane da wannan azumi na tisa Shawwal, wanda daga cikin malaman zamani ma an sami irin waɗannan batutuwa da ake ganin cewa ya halatta, a'a bai halatta ba.
Na'am. Na'am. Eh. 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 Eh.
Akwai wanda suka kai matakin yin sita Shawwal ma bid'a ne, wanda kamar yadda ake batun cewa Yahya bin Ma'in shi ya batun cewa Imamu Malik ya ce babu wani magabaci da ya samu yana yin batu na sita Shawwal a malaman Madina.
Na'am.
Za mu so mu ji ƙarin haske akan wannan batu na Imam Malik.
Eh to gaskiya wannan magana haka take, ai ka san shi fal ilmu amana, ilimi shi amana ne.
Haka.
Shi sa gaskiya tunda aka fara maganar salaf magabata akan azumin sitta Shawwal, to akwai ra'ayi biyu ne na malamai.
Na'am.
Akwai almujizun wanda suke cewa ya halatta ka yi a bisa babi na mustahabi, abin so ne. Akwai kuma waɗanda suna ganin cewa makaruhi ne, wanda shine tabbas wannan ruwaya haka take, an rawaito ta daga wajen Imamu Malik bin Anas kamar yadda kai magana, rahimahullahu ta'ala.
Na'am. Amin.
Amma suka ce malamai suka ce yayi ta'alili ne, wasu abubuwa ya faɗa. Shi ka'ida ta mazhaba ta Imamu Malik, akwai wani usul nasa na mazhabarsa.
Na'am.
In kai nazari akan mazhaba ta Imamu Malik, shine yana gina wani abu ka'ida da ake ce mata saddu zari'a.
Haka.
Shine ka toshe kafa domin kada ka je ka afka rami. In can wajen akwai rami, to sai a samu wani shinge sai a tsare.
Kan a ƙaraso gurin.
Yawa, kafin a ƙaraso wajen.
Allahu akbar.
Shi yasa ya ce ma in kai azumi misali ka manta ka ci abinci ka sha, shi a wajensa sai fa ka rama ɗaya. Ko da mantuwa kai, duk da akwai hadisin da ya ce Allah ya ci da shi ya shayar da shi.
Allahu akbar.
To shi Imamu Malik shi ta'alilin da ya kawo yake cewa abin da yasa kada mutane waɗanda ba su da ilimi in aka samu sita Shawwal aka kambama shi su yi tsammani cewa Ramadana ma ba zai cika ba sai ka yi shi.
Na'am.
Kada su ɗauka saboda ya zama kamar shi ma wajibi ne.
Ko cikon Ramadana ne bai ƙare ba.
Kuma yawwa, eh, ko cikin Ramadana yawwa bai kare ba.
Eh.
Yace dan kada jahilai su ɗauki haka. Shi sa shi yake ganin ya karahanta a fahimtarsa. Duk da fa wani ra'ayin an rawaito shi kansa Imam Malik din yana yi.
A ɓoye.
Eh, yana yi, an rawaito, akwai ra'ayi da wasu malamai da suka rawaito hakan. Amma maganar da kai, tunda kai malami ne kuma kai istinbadi na ilimi, sun ga cewa malaman Madina tabbas an samu cewa daga salaf wasu sun ga cewa din ba a yi.
Allahu akbar. Subhanallah.
Alal misali kamar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita rawaito ma ba wani azumi da take.
Na'am.
Ita yar mazhaba ce ta bonus kawai, in ta Ramadana da shikenan sai kuma Allah ya kai mu, in tana da ramuwa ta yi a Sha'ban. Ba wani azumin nafila da take yi. To wasu malaman suna kafa hujja da wannan. Sannan abin da dai kawai shi Imam Malik yake faɗa, wanda kuma ra'ayinsa gaskiya akwai duba, domin wasu daga cikin malaman ma suna raunana wancan hadisin kamar yadda nema muqaddima cewa akwai Sa'ad bin Sa'id ɗin a cikin isnadin.
Na'am. A ciki.
To amma kamar yadda gaya ma, an rawaito hadisin ta fuskoki daban-daban.
Haka.
An rawaito shi ta fuskar Jabir bin Abdullahi, ta fuskar Sauban, ta fuskar Abu Huraira, wanda dukkaninsu sun kawo Kuma wannan su suka ƙarfafa hadisin, sai tashi daga ri'ifi sai koma alhasan, ya zama cikakken hadisi ne ingantacce wanda za a aiki da shi yawayi.
Na'am. Abin dogara.
Amma tabbas gaskiya an samu wannan maganin, amma maganganun su gaskiya ba bai kai yadda mutane za su kambama ba, su sage gwiwar waɗanda suke so su yi sitta Shawwal. Dan an samu wancan, to abin da ba a so ka kambama, domin da yawa mutane za ga za ka yi sitta Shawwal ɗin ne, mutane suna nema masu mai da shi hakan. Banda ana tunasarwa, ai ni zan yi sitta Shawwal, ai ni ban yi sitta, har ma suna nema su nuna kamar cewa shi ɗin abin da Imamu Malik yake tunani kamar haka ne. To abin da ba a so, kada mutane su mai da shi cewa wajibi ne. Iya matsayin abin da zaka ba wa azumin sitta Shawwal shine mustahabi ne. Kuma ba za ka kankare ra'ayin malamai nagartattu da cewa suna ganin su makaruhi ba ne.
Dangane da hakan
In dai an zo babi na ilimi, shi ilimi babu son zuciya cikin sa. Kawai iyakaci a kalli dalilin. Kawai in ka tsaya ka kalli dalilin, sai ga cewa ra'ayin su Imamu Malik din gaskiya yana da rauni akan ra'ayin wa'ancan malaman da wancan hadisan, in ka ɗauke shi da babun falala. Kawai dai abin da ba a so a kan gabawa ko mutane su dinga nuna kamar dole ne ma sai ka yi. In ka ga ba za ka iya ba, shikenan, ba wani abu nan. In Allah ya azumta ma zai iya karɓar ma Ramadana ka, shikenan. Amma shi yakan taimaka ma ne Ramadana ma ya cika ko da ya samu targaɗo.
Ko kamar yadda ake bibiyan sallolin farilla da nafilfili domin a cike wani.
Yawwa, domin a cike wani gibi, shi ma kamar haka ne. Eh, wannan shi ne.
To akarmakalla, kamar ƙasar mu Najeriya aka yi mazhabin Imamu Malik wajen kuma shekaru da dama ba a sami irin wannan ɗuriyar cewa ga wannan tanga-tangar dangane da azumin sitta Shawwal ba. Shin me ya kawo a irin waɗannan shekaru 3, 4, 5 ɗin baya bayan nan gashi kuma a kullum abin ƙara kan bama yake a matsayin ku na malamai?
To abin da ni fahimta da ne ba mala Awal, abin da yake faruwa, daɗin da ake bin Malikiya, gaskiya mutane ba su san sitta Shawwal ba. In ka koma shekara 20, ba wanda ya san wani sitta Shawwal in ba malamai waɗanda suke bincike sosai ba. Duk 'yan Malikiya mu haka muka taso sun muna yara. Mun yi Islamiyya, mun yi soro, mun yi kaza, duk ba ma ji ana karantar da mu sitta Shawwal. Saboda malikiyancin ake bi. To amma da yake ka san bayan shekaru da dama an samu ci gaba. Ɗalibai da yawa sun fita ƙasashen waje, sun je jami'atul Islamiyya, an samu guguwa ta a zo da tsari na abu alkitabu wa sunna, kada a yi taƙalidi da mazhaba. To wannan shine ya jawo aka fahimci ma akwai wani abu shi sitta Shawwal. Amma ka koma wancan shekarun da gaya ma, ba a ma maganarsa.
Ba sitta Shawwal.
Ba za ka ji su Allah ya ji kan marigayi Sheikh Isa Waziri a tafsiri suna magana sitta Shawwal ba, ko tafsirin gidan sarki wanda daɗaɗɗun tafsirai da ake tun a da, duk ba za ka ji ba. Ba ka ji manyan malamai irin su Dausayin Musulunci da ake a Rediyo Kano, irin su marigayi Sheikh Yusuf Ali, su manyan malamai su Muktar Atama da ake irin wannan abubuwa, duk ba haka sai ana magana ba, saboda lokacin Malikiya ce ta tasiri.
Shine.
Ko shi kansa ina ji Sheikh ban dai ba zan ɗora ba, amma shi kansa Sheikh Abubakar Gumi a lokacin duk ba za ka ji ba. Sai da ilimi ya waye aka fara ɗauko ara na a haɗa mazhaba, a ɗauko Hanabila, an samu wayewa, a ɗauki Bukhari a karanta, a ɗauki Muslim a karanta, sannan sai wannan karatun sai ya zo.
Aka ci karo da
Sai aka ci karo. To wannan shine dalilin da ba za ka sai wannan baya bayan kake jin wannan guguwar. To kuma sai wasu suka ƙara bincike suka ce to ai kuma ga abin da Malikiya ta faɗa, ai abin da ya ƙara rura abin shekara 5 kenan. Suka ce to ai ga kuma ma abin da Malikiya ta faɗa. To kuma sai aka fara gwabzawa, wanda kowanne akwai fahimtarsa, kowanne ba za ka goge ba ka ce babu. Kawai sai ka ce wanne ne yafi. In ka ce wanne ne yafi, to sai in ce ma ka yi azumin sitta Shawwal Shi yafi.
Shi yafi. Masha Allah.
Eh, wannan shine.
To masu kallo da sauraro, kadai ku sha'afa, shirin daren Juma'a ke zuwar muku daga nan tashoshin Muhasa, wanda kuma muke tare da Dr. Nasir Tijjani Kankarofi, babban limamin masallacin Juma'a na Railway da ke nan jihar Kano, wanda yake karantar da mu al'amuran da ya shafi azumin sita Shawwal, wanda kuma yanzu haka za mu je hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo za ku je mu da ci gaban wannan shiri, musamman ma dangane da matsayar al'umma a duk lokacin da aka samu irin wannan rabuwar kai, ina al'umma ya kamata su tsaya, da kuma wasu batutuwa da za su biyo a kashi na biyu. Ku dakace mu.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga rabin lokaci a cikin wannan shiri na daren Juma'a, inda kuke jin mu akan batun da ya shafi azumin sita Shawwal, wanda kuma muka sami bakoncin Dr. Nasir Tijjani Kankarofi, wanda kuma kuka ji batutuwa daban-daban da suka shafi azumin sita Shawwal, har da ma ƙarin haske dangane da maganar Imamu Malik akan wannan azumi na sita Shawwal, wanda kuma a kashi na biyu za mu ji wasu batutuwa. Akar maka barkanmu da dawowa.
Yawa, barka da salamu alaikum.
Yanzu gabar tashin matashiyar zancen mu shine za mu so mu ji idan lokacin da al'umma aka sami irin wannan rabuwar kai sakamakon malamai wasu suka ce kaza, wasu kuma suka ce aka san haka, shin gama garin al'umma wace matsaya ya kamata su kama?
To, matsayin da ya kamata kawai su kalli abin da yake su samu cewa malamai nagartattu ina suka fi karkata in ba su da ilimin. In kuma suna da ilimin, kawai su samu abin da ya fi sauƙi ko abin da ya fi kwanta musu a rai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za a zo min da abubuwa guda biyu ba sai na zaɓi aisaruhuma, abin da ya fi sauƙi. Da haka ni a fahimta ta, kaga mutane suna neman abin da zai ƙara cika sa musu ladan su. To kaga abin da ya kamata in mutum zai iya kawai sai ya ɗauke ya je azumin su ta Shawwal kawai, ya fiye masa. In kuma shi ma dan mazhaba suna na Aisha ne radiyallahu ta'ala anha, ba zai iya azumi ba, ya zama sai a hankali, to shikenan in yayi fala isma alaihi, babu wani laifi a tare da shi. Ba kuma abin da ba a so a zo a dinga samun cece kuce, ko kai mai yi ka soki wanda ba yi, kai wanda ba ka yi ka soki wani, shine abin da babu so. Musulunci yana da faɗi, fahimta ce. Shi sa shi addinin musulunci abu ne wanda yake saɓanin ma da ake rahama ce da kuma samun ƙara fahimta addini. To don haka babu zancen wane ya soki wane, wane malikiya, wane hanafiya, wane hanabila, wane salafiya, duk ba wannan ake nufi ba. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah tsoron Allah yake duba a ciki. Da haka baya ba a so mu dinga cece ku sai irin wannan abubuwa. Da haka ni kawai na ba da duk ra'ayin da kai yayi. In kaga dama kaga zaka iya, kai mai son nafila ne, to kai yafi. In kuma kaga ba za ka iya ba, to wallahi babu dole a ciki. Musahabi ne, ba wajibi ba ne. Wannan shine.
Nauyin kalmar nan da ake batun cewa yin azumin ta Shawwal da ake kai ta matakin biɗa, malam, wani ƙarin haske za a yi?
A gaskiya wannan duk wanda gaskiya ce mata biɗa, gaskiya bai fahimci me addini, bai ma san me biɗa ba. Biɗa ake cewa ba. Ai biɗa ai wanda aka kage shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka ce biɗa. Sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam su yi, a rawaito mana hanyoyi da yawa na hadisin, ka ce biɗa, wannan ba biɗa. Wanda kaji ya ce biɗa bai san me biɗa ba. Amma da zai ce a ra'ayin wasu malaman makaruhi, amma babu zancen biɗa a wannan wurin. Sunna ce mai kyau, musahabiya. Sunna ce wacce ake so ka yi, amma babu zancen biɗa a nan wajen gaskiya. Biɗa shine ka kagi abin da ba shi da magoyan baya a aya alkur'ani ko hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam, a cika jingina shi a cikin ibada. To kaga wannan kuma gashi manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisai hanyoyi sun zo mutawatir, hanyoyi da yawa. Malamai kuma manazarta ilimin hadisi duk sun tabbatar da hanyoyi, kuma sun faɗi cewa yin wannan yafi akan ma rashin yi. To sannan kuma ka ce bidiya, wannan gaskiya ba magana ce ta ilimi ba ana. Eh, wannan shine.
Makalla, daga ɓangaren masu ra'ayin yin azumin sita Shawwal, akwai batu na ramuwa azumi ga mai larura ko kuma ga mata masu uzurrurruka. Shin me ya kamata a yi, a fara yin ramuwan ne ko kuma a fara yin sita Shawwal ɗin?
To wannan ma matsalar gaskiya malamai sun tattauna ta. Kuma ni a fahimta ta ra'ayin malamai su suka fi yawa. Wanda suka ce gaskiya idan ana bin ka bashi na Ramadan ba za ka yi sitta Shawwal ba. Ni ma na fi gamsuwa da wannan ra'ayi. Saboda ka kalli nasin hadisin Malam Awal cewa yi man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadan. Ana nufin Ramadana complete, ba tare da wata larura ba. Complete ya zama cewa ka azumce shi. Ai shine ma aka koma wancan lissafin. Ake cewa in mutum ya yi lissafin kamar kwana 300 ne. To kaga mutumin da bai yi 10 ba, to kaga bai shiga ba kenan. Shine kuma ce fa atba'ahu ko summa atba'ahu sittan min Shawwal. Sannan kuma ya bi shi da shida. Shi sa da yawa malamai suka cewa gaskiya abin da ya kamata mutum kada ya azarbabin yin sitta Shawwal sai ya sauke nauyin da ake masa. Wasu kuma malaman suka ce, wanda su ne kaɗan, suka ce a'a, ai saboda shi lokacin ramuwa yana da yalwa. Lokacin da zaka rama Ramadan yana da yalwa kusan har shekara guda, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ba na rama azumin da ake bi na sai a watan Sha'aban. Amma ita ma ta kawo ka'ida, sai ta kusa shiga, amma ta kawo ka'ida ta ce saboda hidima da nake wa manzala sallallahu alaihi wasallam, in ne masa hidima shi yasa ba zan samu damar da zan ba sai wancan lokacin, shi kuma yana yawan azumi a Sha'aban din ne manzala sallallahu alaihi wasallam. Ai ka ji dalili. To kaga To shi sa suka ce a'a, shi azumin ramuwa yana da yalwa, shi kuma sitta Shawwal lokaci da takaitacce a farayin wayancan. To ka gani dai a fahimta ta kawai ka bi ra'ayi wanda ka sauke nauyinka, sai kuma ka zo kai sitta Shawwal yafi.
Tunda wancan farilla ne.
Eh, wancan ba farilla ne, wannan kuma nafila ne.
Eh. A gabatar da nafila.
Yawwa, kan farilla ba gaskiya ni wannan shine da fahimtar jumhurin malamai, kuma ni ma ina kan wannan fahimta. Eh.
To akramakallah, akwai batu na shi ma da ya shafi wannan azumi na sitta Shawwal. Irin lokaci akan fara yin azumi, kana kuma daga bisani mutum yake da ra'ayin saukewa, ba kamar saɓanin kamar yadda yake a Ramadan in ka fara ba batun na saukewa. Wanda to shi ma akan iya tashi da shi har sai wani lokaci babu niyya, kana daga bisani kawai kaga tunda ban a ƙarfe 12 ban karya ba kawai in ɗore. Ya batun nan kuma ya kamata?
Eh, to malamai sun yi magana akan nan, musamman shi azumin sitta Shawwal din gaskiya wajen haɗewar niyya ko anniyatul mubayyata. Amma dai asalin matsalar shine malamai suka ce azumi ne na farilla, shi wajibi ne sai ka yi anniyatul mubayyata, shine ka kwana da niyya. Dole sai na kwana yau da daddare, gobe zan tashi azumi, sai na zama da wannan niyyar. Amma nafila, kamar yadda hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ya tabbatu, har rana ta daga da ya tambayi abinci aka ce babu, ya ce inni sa'im, inni azumi nake.
Ya dora daga.
Yawwa, ya dora daga ka. To da aka shi ma kawai tunda dai azumin sitta Shawwal nafila ne, ya halatta. Kawai in ka tashi din ka ce to zai ce to na dora azumin ta, wannan ya halatta, ba wani abu ne. Wannan shine dai cikakkiyar magana.
To akramakallah, duba da yanayi na lokacin da aka tanadar wa wannan shiri ya riga ya fara hararan mu na dab da karewa, ban sani ba kowane irin jan hankali za a yi akan al'umma sakamakon irin wannan rabuwar kai ko kuma saɓani idan aka samu akan matsala ta addini.
To gaskiya abin da za a sa mutane su dinga abu da ilimi kuma su fahimci cewa yawanci in an yi wannan saɓanin, wallahi ba yanzu aka fara shi ba. Tun zamanin sahabbai, tun zamanin tabi'ai akan samu fahimta ta nasi. Wa'yancan su ce ga ma'anar yanda ake tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce la yusalli yanna ahadukum al-asr illa fi bani Qurayza, kada ɗayan ku yi sallar asar sai a bani Qurayza. Wasu kai tsammanin cewa to ko da magariba za ta yi ba wanda zai sallah sai ya je unguwar Bani Qurayza. Wasu ka fahimci cewa a'a, ai ana nufin cewa dai mu je Bani Qurayza so ake dai mai ga, amma lokacin sallah yayi mu yi akan hanya. Kuma suka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kuskurantar da wani ba. To ka fahimci cewa duk wani matsala ta addini an yi ta tun zamanin sa, babu cin mutunci a ciki, babu kuskurantarwa, babu cewa ra'ayinmu shine daidai. A dinga girmama lamiri, wannan shine wayewa addini. Kuma malamai da dama gaskiya a yau, malam Awal, su suke ingiza wannan wutar. Malamai da yawa gaskiya suna bin son zuciya, inda ka san ba za karanta ilimin addini ba. Akwai ilimi da ake ce masa fiqihu da'awa, ka san fiqihu yanda zaka yi da'awa ka gaya mabiya. Akwai matsalar da zaka faɗe ta ta midiya ce, akwai matsalar da ba ta midiya ba ce, ta soro ce, akwai matsalar ta ɗaliban ilimi ce. To amma irin wannan fasawar sai ya zawo an samu gwarwa kai, sai ka rikita mutane. Shi ga karatunsa tuntuni yanda ya sani, ka zo masa da wani abu kuma ka nuna kamar wancan fahimta. To wa'annan yakan haifar da wannan rikicin, sai ga malamai suna rura wutar rikici tsakanin mabiyansu da mato. Wannan gaskiya kamata mu waye, mu dinga girmama lamiri. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ce sai na Abubakar ya ce kaza za a yi, sai na Umar ya ce kaza a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama akwai wannan fahimta ta addini. Duk abin da ka sani ba fa yanzu aka shi fa addinin musulunci an gama komai, duk an yi su a cikin littattafai an rubuta, kawai yanzu ɗebo ake ana ainihin ƙara bayani da waya da sauransu. Duk an yi wannan saɓanin. To ashe duk ba abin tashin hankali ba ne. Mu dinga girmama juna, mu dinga mutunta juna, mu zama cewa wannan haɗin kan namu ko mu sa ikilasi. Duk abin da za mu yi babu ikilasi, wallahi ba za mu samu ladan abu ba. Shi in dai ba nufa Allah ba. Wani ya fi so ya zo ya zo da sabon abu, ya zo da sabon matsala, shi ya zo da kaza, ko shi yawa target ɗinsa ni ba zan saba mutane. Ga yanda mutane, to ba zan zo in saba, kaga babu ikilasi. To ni dai kiran da nake kenan, mu sa tsoron Allah, mu sa kuma fahimta mai kyau, mu sa girmama juna. Addinin musulunci yana da faɗi. Duk abin da aka yi ba tun yanzu mai sosai, mu ga al'amuran mu sun tafi, haɗin kanmu yana nan, kuma ba tare da muna kuskurantar da juna ba, wanda wannan shine kira na ana.
Masha Allah. To malam, batun mu na ƙarshe shine idan mutum yana bin mazhabin Malikiya sai ya ga kuma ga wani ra'ayi da hankalin sai fa nutsuwa a tsagin Hanabila ko kuma akan wani tsagi na Shafi'iyya, shin yana da hurumin da zai iya tsallakawa ya bi wata
A gujama, a gujama. Ai babu zancen wani, ai shi ake cewa takalidi. In ka za ake cewa takalidi, ka riƙe abu kana kankame shi, kana wai bin duk abin, to shine shi a tsarin fahimta addini duk a ajiye mazhaba, kuma ba tare da wulaƙanta mazhaba ba. Mutane ne ba sa fahimtar abin, abu ne guda biyu. Su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa sun yi wa addinin musulunci aiki, suna da kima da daraja da tsoron Allah.
Baka isa ka kama kafarsu ba. To akwai wanda suke rushe su gaba da sai su ce hum rijal wa nahnu rijal, ai su mazaje ne, mu ma maza, mu ma za mu fahimta, mu ma kaza. To kaga nagartan ma ba ɗaya bace. Sannan wasu a gefe suka ce a wai mu in ba abin da Malikiya ta faɗa ba, ko da hadisi ya zo, a'a, su duk malamanta sun ce iza sahal hadisu fa huwa mazhabi, in an samu ingantaccen hadisi ku bi shi, shine mazhabata. To kaga ashe babu wani takalidi. In kaga an yi takalidi ya riƙe mazhaba ko sai a babun wajen shari'a, constitutional issues, abin da ya shafi shari'a ta penal court, shari'a ta yanke hukunci ta haddi, shine in kace za ka yi combine din mazhaba, to sai kai kwamacala.
Sai a warware wani.
Sai a warware abin. To yasa ake riko da mazhaba ɗaya. Sai za ka cewa a Northern Nigeria, a arewacin Najeriya, za ga da Malikiya miki. In kace za ka ɗauko, to za ka warware matsaloli da yawa. To a nan ne shi ba a so a fita daga mazhaba. Amma a wajen abin da ya shafi fatawa ta addini da sauran mu'amalat da wasu, to ya halatta. Wannan shine abin da ya kamata.
Masha Allah. Masu kallo da sauraro, duba da yanayi na lokacin da aka tanadar wa wannan shiri kai tsaye ya riga ya karkare. Godiya ta musamman ga Dr. Nasir Tijjani Kankarofi, babban limamin masallacin Juma'a da ke Railway a nan jihar Kano, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri na daren Juma'a. A karam kalla muna mika maka saƙon godiya.
To masha Allah, muna godiya mu ma, alhamdulillah.
To masha Allah, Masu kallo da sauraro, duka duka a nan ya kamata mu sallama da ku.
Masha Allah.
A madadin mahukunta da jagoran tashar Muhasa, sai ni Awal Hussein da na kasance cikin wannan shiri, da kuma wanda ya sarrafa mana na'ura, Aminu Hussein, muke muku fatan alkhairi. Allah ya sada mu da ku a wani makon.